Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To insha Allahu a karatu akan AUFAQ na ɗaya da na biyu da na uku, insha Allahu duka yanzu za mu yi su, za a ji su a tare. Assalamu alaikum warahmatullahi. Al'ummar wannan gida mai albarka, yau a yi haƙuri da mu insha Allahu game da zuwan wannan karatu da nake shirin gabatarwa da shi daga 'yan uwa almajirai domin yin ayyuka iri-iri ta layin aiki da hatimi. Mu yi haƙuri, abubuwa da dama da muke yi ba su yi hatimin ya karye. Abubuwa da dama da muke yi ba mu san ma menene a cikin hatimin ba. So da dama mutum kawai wani saboda zalunci za ka je gurinsa ka game masa wahala, kawai zai ɗauki biro ya kwafe, kawai da ya zana gidan huɗu, gida huɗu ko gida uku ko gida shida, kawai sai ya baka ya ce ai wannan hatimi ne, ka je ya samu wani abu na shirmansa. Wani kuma zai samu wata aya ya ɗauka ya maka, wadda ayar ba ta da alaƙa da abin da yake cikin hatimin, ya ce maka ka je kai ta yi. To za ka ga kai ta ja, kai ta ja, abubuwa bai yi ba. Haka muna ganin wasu daga cikin 'yan uwa daga cikin mu, za ka ga mutum ya sa hatimi, hatimin ya karye, wani yana sane, wani bai sani ba, wani shi yake zaunawa kawai ya zana hatiminsa ko ya tsara abinsa. To insha Allahu za mu yi cikakken bayani da cikakken karatu insha Allahu akan irin wannan, wadda ilimi ne na OPAC wadda yana zai amfanar da mu da almajirai da malamai ma waɗanda suke bibiyar mu. Haka wanda ya zama masoyin almajiri zai zama yana gane hatimin da yake yi da wanda bai yi, kar ma ka wahala ka yi ba bai yi ba ma balle ka zagi wanda ya baka. To a farko insha Allahu ya kamata ɗan uwa almajiri ya san me ake kira da hatimi. Shine a dunƙule ake kiran ilimin da ilimul AUFAQ. To da farko insha Allahu shi dai hatimi yana da nau'ika kala-kala. Nau'ikan shi ya kusan takwas, kuma ga su kamar haka. Akwai hatimi da ake kira da musallisi, shine wanda za a gan shi da gida uku, ɗaya, biyu, uku. Akwai hatimi murabbi'i wanda za a gan shi da gida huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Akwai hatimi mukammusi, shine wanda za a gan shi da gida ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Akwai hatimi musaddisi, shine za a gan shi da gida shida. Akwai hatimi musabbi'i da za a ga da gida bakwai. Akwai hatimi musammini wanda za a gan shi da gida takwas. Akwai hatimi mutassi'i za ka gan shi gida takwas. Akwai hatimi mu'ashshari wanda za ka gan shi da gida 10. To daga waɗannan abubuwan babu wani abu sama da haka. In dai ka ga wani hatimi da gidajen da ya wuce haka, in ba abin da ya shafi irin su hatimin Yusuf, hatimin Nubuwa, hatimin kaza ba, irin su hatimin Suleiman, hatimu Kuwa, hatimu kaza, hatimu Harut, to in ba irin waɗannan ba da su ba akan muttasi'il AUFAQ suke tafiya ba, to duk sauran hatiman da za ka gani za ka ga hatima ne wanda ba su da wani ma'ana gare ka. Abin da ya sa muke ta kiran 'yan uwa da a tafi a nemi ilimi na rawani kuma a same shi a yi mu'amala da shi. Wani za ka ga baya ramli, baya hisabi, baya AUFAQ, baya duk wani bincike na istihara ko wani abu, kuma ya je ya kakkane gurin almajirci, ya je ya nemi abubuwa na ajaibu, abubuwa na ƙarya da yaudara da ha'inci da kaza. Za ga kusan da irinsu ne kawai zalla za a ci abinci. Ba laifi ga wanda ya tsaya ya ce shi zallar sauka yake ba ma ya istihara, wani kuma za a ga sai ya tafi gurin wani ya duba masa. To abin da muke ce ma 'yan uwa, a daure a ɗau hanyar rawhani domin a samu mafita ga irin waɗannan damuwoyin, yadda za ka iya bincike ko da baka zama mai almajiri ba wanda hadimin zai dinga taya ka ayyuka. Akwai abin takaici da ban haushi ga duk wanda ya ɗauki kuɗi ya baka akan wani aiki kuma kai bai yi ba. Ka san menene haƙƙin mutum, za ga akwai damuwa cikin waɗannan abubuwa. To alhamdulillah, yau za mu zo muku bayani akan yadda hatimi yake da yadda mutane suke cutar da ku, suke ba ku hatiman da sun san ba su yi ko a'a ba su san ba su yin ba su ma, da yadda kuma mutane suke zubo tarkacen hatumansu a kan social media da sunan wai asiri ne wanda za ka gwada ya. To ka ga mutum ya sai turare na zaiba, ya sai turare na farin ruwa, ya sai turare na kauci, ya sai turare na nuru ba an ce kaucin zulman, kaucin karko. Duk mu bar waɗannan ayyukan, ba su da amfani gare mu. Mu bar wani buge-bugen kuɗi. In dai ka san ilimi na hatimi, to insha Allah za ka ga in dai ka jaraba za ka ga insha Allah ka yi kuma ka dace. To insha Allah, to wannan su ne nau'ika na zubin hatimai. Duk wani hatimi da za ka gan shi za ka same shi daga waɗannan zubi ne. To abu na farko shine shi hatimi ilimi ne da yake tare da cikin ilimi na huruf, wato ilimi na haruffa, ta yanda za ka narka suna ko aya tare da sunan mutum domin a yi aiki a kansa ko kuma a yi masa aiki don biyan buƙatarsa. Wanda a nan Za ka san rauhanin da ya dace da kai, ko hatimin da ya dace da kai, ko iskar da ta dace da kai, ta gida ce take maka rigingimu, ko wadda ka samo, ko wadda aka jefe ka take tafiya. To a irin wannan abin, irin wannan abu da muka faɗa, to a nan ne za ka gane wannan. So da dama mutum da ya ga sirri na rauhani ko sirri na hadimi ko sirri na iska ko sirri na wannan, alhamdulillah na sha ganin wani sirri da yake yawo irin na jallasa su su bani kuɗi Malam Musa, ko jallasa su su bani kuɗi, ko Allah ya sa jama'ar garin Gambori su kawo min kuɗi, Allah ya sa jama'ar garin Takai a zo da kuɗi, Allah ya kawo kuɗi garin Zaria. Za ka ga wani kuɗin, Allah ya kawo kuɗi garin Gombe, Allah ya kawo kuɗi garin Funtuwa, Allah ya kawo kuɗi a garin Katsina. Za ka ga wasu hatuman in ka duba cikinsu za ka kawai zallar wannan zubin ne, wani mutum ne ya zuba da sunan shi. Wani hatimin za ka ga ya fara da ɗaya, za ka ga tun hijira 1000 wannan hatimin ya fara ya ƙare aiki. Wani hatimin za ka ga an zuba shi tun bayan shekara kaza hatimin ya gama aiki. To irin waɗannan dai abubuwan, wani hatimin in ka ɗaga wallahi in kana da ilimi wanda ya shafi ilimi na aufak, za ka ga ya gama aiki tun shekara kaza da suka wuce. To insha Allahu za mu yi bayanai akan irin waɗannan hatimai domin waɗanda muke aika da su ba mu ga biyan buƙata. Kuma alhamdulillah sirrin da duk ka ja ko ka yi shi kaga ka yi sati bai ba, ya kamata ka ajiye shi. In dai ba ko sirri ne da aka faɗa maka 'yan ka kawai za su amfana. Akwai sirri tulu, akwai sirri randa, akwai sirri biyawo, akwai sirrin da yake har 'ya'yanka da wannan ɗinka zai bi. To in dai ba irin waɗannan ba bai da amfani. Kana aikin mallaka kai sati bai ba, to me za ka ci gaba da yi? Kana aiki don neman ɗaukaka ko neman dukiya kai sati ba ga komai ba, to ya za ka ci gaba da yi? Akwai sirrika da ake yi tsawon shekaru 30 ko 40 kamar irin su ya Latifu, ya Kaharu, ya Munƙizul Garka, wa raddallahu allazina kafaru li ilafi qala Musa da sauransu. Waɗannan ana yi ne kawai don su bi jiki su bi jini. Amma duk sirrin da ya shafi neman dukiya ko neman ɗaukaka ko tara dukiya, kai sati, kai sati ɗaya, biyu, uku, kai sati huɗu baka ga abu ba, to ya kamata ka saurara kwana 40 ka gani, za ka ga abun ko ba za ka gani ba. In ka ga baka gani ba ka ajiye shi ka ɗau wani. Domin tsawon kwanaki 40 ko 20 wa zai ciyar maka da iyali kai ta abu ba biyan buƙata. To wasu lokuta hatiman ne suka karye. To da wannan ne insha Allahu za ka san aljani ko aljana, iska ko wannan da za ka fitar da burjin, ka karɓi abin da ya kamata, ko burjin kaukabi da za ka haɗa da yanda suka yi nasaba da aikin naka. Kuma kana buga aikin insha Allahu cikin yardar Allah ka ga aikin yayi. Idan sau da dama da mutane za su ga sun ba mu aiki cikin rana ɗaya, ka ga mutum ya ce wallahi malam abin yayi. Ko mutum zai baka aiki kafin ya ƙara kiran ka, ni alhamdulillah ban kiran duk wanda ya sa ni wani abu, shi da kanshi zai kira ya ce buƙata ta biya. To irin wannan za ka buga sunan mutum da buƙatar ka gama zai samu ko ba zai samu ba, abin mai yiwuwa ko ba mai yiwuwa ba ne. To don haka dukkanin irin waɗannan ayyukan ya kamata ka fara sa a bincika maka, ka ga wani abu ne ya dace da kai, in iska ne wanne ne, in rauhani ne wanne ne, in na gida ne zai yi ma aiki ko ba zai yi ko a rabu da shi. Don haka binciken na da matuƙar amfani sosai insha Allah. Da neman ƙarin bayani za a kira 08130010609. Magana Alaramma da aka fi sani da Barista wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanin Zaria. Ko a kira a 08034312138. Allah ya taimake mu ya ba mu nasara. Kuma da Allah muna kira ga waɗanda suke sa hatuma marasa yi karyayyu, wanda suke sa a saninsu, irin masu sa sirrikan nan na biro da mutum zai zauna ya kwafe a ɗaki ya zuba surutai masu daɗi irin wanda yake so ya jefa wa jama'a. Tsakani da Allah mun dawo karatu akan hatimi. Don haka ga duk wanda Allah ya nufa masu fahimta ne za su fahimci irin waɗannan abubuwan kuma za su gane, kuma ko kasa za ka ga sun kau da kai ba za ma su yi ba. Ana sa wallahi 'yan uwa almajirai su sai manya-manyan turaruka akan sirri na buga kuɗi ko wani abu wanda sirrin buga kuɗi ma bai da amfani ga almajiri. Ka zo ka ja jalabi, Allah ya kawo wani ya baka halas ɗinka kai masa aiki buƙata ta biya yafi. Ko Allah ya haɗa ka da wani hadimi ko wani rawani da za ka dinga aiki Allah yana biya wa mutane buƙata, ko baka ja aya ka ja wani abu ba, ko akan kankin kanka aikin kasuwarka ko mu'amalarka ko zamantakewarka, kuma ka yi haƙuri kai ta jaraba, kai ta jaraba har zuwa ka dace. Kuma ka duba burjinka idan yana rufe ne Allah ya nufa ka buɗe ko ka sa a buɗe maka.
Sannan ka duba tauraron ka, idan ya zamana yana kayi nahisin aure ko shi ma baya tafiya daidai ko ya disashe ko da jefe-jefe, shi ma ka nemi ibɗali ka yi amfani da shi don ya buɗe. Duk ya fi waɗannan abubuwan. A sa mutum ya siyo turare, a sa mutum a haɗa shi da mai turare, a ce ai ga wani mai turare na kira ka ba da kuɗi a je a rabe tare da malamin. Allah ya kiyaye mu da irin waɗannan abubuwa. Mutum ya tara abubuwa irin na bokaye, jan ƙyalle, baƙin a kan kare, kan kaza, wai duk dan ana mutum ya zama babban malami. Allah ya kiyaye mu. Don neman ƙarin bayani za a iya kira 08130010609 na 081 ga waɗanda suke cewa abin ya nemi musu sauri 30010609.